Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan cibiya tamu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center. A ci gaba da bayaninmu da muka ɗauko muku na bayanin yadda ake yin sihiri da kuma yadda ake warware shi da kuma rigakafin faruwar sama a jikin ɗan adam, wato alhimiya kenan, rigakafin ma kan ma ya same ka ɗin. To yau za mu ɗora a kashi na gaba, wanda insha Allah yau za mu nuna muku hakikanin yadda ake yin sihiri irin wanda akan yi dan araba ainihin mai gida da uwar gidansa ko da amaryarsa, ko kuma mai gida da mai gidansa. Misali, kana aiki a ƙarƙashin wani babban mutum, yadda ɗan adam zai shiga ta hanyar amfani da wasu aljanu da wasu rufanai ya shiga tsakanin ka, ya raba ka da su kaca kaca, ya raba ka da mai gidanka, ya zama na kun rabu tsiya tsiya. Ko kuma kana zama da mace, kuna zama lafiya lau, ko amarya ko uwar gida, ka auro ta lafiya lau, a zo a shiga tsakaninku ba laifin tsaye ba na zaune, ka rasa me ya faru, daga ina matsalar take. Dangi su yi iyayensu a kasa magance matsalar, ina take, ina take, to ai ba za ta magantu ba, domin me? Dan adam ya shiga ya yi baka baka, ya jefa wani bala'i, Allah kuma ya yarda haka ya faru. Shi yasa Allah cikin Qur'ani ke cewa wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah yake cewa a cikin ci gaba da bayanin sura take bayani akan sihiri wa taba'u kenan, Allah yake cewa suna masu neman ilimin abin da zai raba tsakanin miji da mata. Ya zamana da soyayya ake, amma yanzu gaba ake. Da ana son juna so na mamaki, yanzu mummunar gaba ake. Ko kuma auren ma ba zai yi ba, ɓangaren haƙƙin junansu, macen i zamana auren ma ba zai ba, ba ta sha'awarsa ba ma yadda za a yi ma a dinka mu'amalar ta auren. Ko kuma in yana ɗakin wannan ya tsani i koma ɗakin waccan, ko kuma in ya dawo ɗakin wannan ya ji kwata-kwata ba zai iya sauke mata komai ba. Saboda me? Saboda tsabar sihiri. Allah Allah yake yi ya koma ɗakin waccan, amma da ya dawo ɗakin wannan gobe ya zama ba shi da lafiya. Wannan duk bala'in sihiri ne wanda Allah yake yarda kuma mutum kuma yana yi kuma dan ya jarraba su. To yanzu za mu nuna muku yadda suke ire-iren wannan sihiri da muka yi bayani. Wasu sukan yi amfani da takaddu farare su nemi sunan waɗanda ake so a raba ko a jefa sihirin. Misali, ka kaddara kai zamiwa sihiri, kamar yadda wannan aljanin yake gaya mana a yayin da muke karatu ruƙuya. Shi kuma a wani lokaci ne can wajen babbar sallah muna yi wa wannan matar karatu, yake bayanin cewa shi fa turo shi akai, an yi amfani da wasu takardu ne da wasu layu da sunan naki da aka yi amfani da shi na wanda ake so a raba din. Kaman kai, kamar inda yake ba mu labari ce ana amfani da sunan matar. Yanzu sunan matar ka, misali sunanta Aisha, sai amfani da sunanta, sannan amfani da sunanka a kududdura a cikin layu, a cikin wasu takardu, a naɗe da bakin zare. Bayan sun naɗe, wannan fa shine sihirin kenan fa. Sannan da wasu rubutu da wasu ayoyin Qur'ani, in sun haɗe gaba ɗaya su yi layoyi layoyi layoyi. Yanzu kaga wannan gaba ɗaya, wannan da ka gani yinsa aka yi gaba ɗaya, aka zo aka jefa shi a cikin wani ƙungurmin daji, aka danne da dutse. Mu kuma da muka yi karatu a karatu ruƙuyanmu, bayan mun yi karatu sai aljani yake faɗa mana ga inda aka je aka saka wannan abu. Muka tura yaranmu daga wannan cibiya suka je aka tono wannan abu. Bayan an tono shi, aka zo aka kawo mana waɗannan layoyi guda 41. Kowace nan da za ka kwance za ga sunan mijin ne da matar aka saka, sunan mijin da matar aka saka, aka haɗe da aka naɗe su da wani zare, kamar yadda aljani yake gaya mana, da zaren makauniya. Ranar wata Juma'a da magarib da yamma muka tura can wani wurin ungurmin daji wajen wasu duwatsu, aka je aka tono mana wannan. Da kansa aljani yake ba mu labari, ice sunan nakinsu ne na buɗa kuma na ga sunan mijin ne da na matar. Ice an yi amfani da wasu ayoyi na Qur'ani, kamar wannan ai kaga ayoyi na Qur'ani. Ice akan yi amfani da wasu ayoyi, na manta masu daga cikin ayoyin da ya faɗa. Ice in aka zuba, to wannan layoyin da ka gani ba, ice to za a yi amfani kuma da ƙasar sawunsu da gashi irin na marar mijin wanda ta yi wanka ta ya ɗan zuba a ban ɗaki. Ka fahimce ni fa, da tsohuwar rigarsa ita aka haɗa, aka ci kurkuɗe, aka ci kurkuɗe, aka matse da ayoyin Ƙur'ani.
Malam, wannan shine sammu, shine tsafi. Ya za ka haɗa ayoyi da kuma wani abu? Alhamdulillah, Allah ya mun tuba, mu wa mai dare irin wannan abun ba. Wannan mafi muna al'amari kenan. Aka haɗa da gashin gabansa da tarkace na matar, aka haɗa aka matse, sannan aka je aka haɗa da wannan ayoyin Qur'anin da nake nuna muku. Wannan duk a jiki, wannan gani duk a jiki muka cire su. Wannan a haka suka zuba su, mu muka ciccire su, muka ware su gefe guda, aka haɗa aka zuba su layoyin a cikin nan, aka naɗe, aka ɗaure, aka samu wannan tsumman. Bayan an samu wannan tsumman, aka haɗa, aka saka, aka ci kurkuɗe su, aka je aka shiga ungurmin dajin nan, aka binne shi, aka samu gidan wani tururuwa, aka saka wannan dunkulallen abu da layin da ƙur'anin nan da wannan abubuwan, aka danne shi a gidan tururuwa da wani hirgegen dutse. Wannan tabbatuwar haka shine ya haifar da iza mana auren ya lalace gaba ɗaya. Iza mana in ya dawo ɗakin ta, ita ɗayar ba shi da lafiya, ita wacce aka yi wa kenan. In yana can kuma yana da lafiya, in ya koma wajen uwar gida da lafiya, in ya dawo wajen wannan kwata-kwata, ƙarshe ma dai auren ya mutu kacce-kacce, babu shi babu some-somensa. Ya ma mutu amma ba su batta ba, jikinta ba lafiya. Iza mana kwata-kwata tana cikin mummunan yanayi, mummunan hali, wanda me saboda wannan bala'in sihirin da ko da za ta yi aure a wani gidan mijin, sai wannan sihirin ya bi ta, zai iya haifin mata ma ta kasa zaman auren a wani gidan. Ka ji mace ta yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai wallahi wata aure biyar ta yi, sihiri yana tabinta. Allah ya kaddara mu ne sanadi, ba dan mun fi kowa iyawa ba, muka warware shi. Yanzu ta yi aurenta, ta zauna lafiya lau. To in Allah ya yarda, wannan shine yadda aka yi shi, kamar yadda na faɗa, da waɗannan layu aka je aka sassaka aka rufe. To yanzu kuma in Allah ya yarda, ku biyo mu bayan mun nuna muku yadda aka yi wannan ɗin, an je an binne a cikin gidan turuwa. To ku biyo mu yadda za mu nuna muku kuma yadda ake warware shi. Za mu nuna muku yadda ake warware shi bisa dogaro da Ƙur'anin Allah da ayoyin warware sihiri da ayatul kursiyu da falaki da nasi.